الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء المرسلين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Mutane da yawa suna ta bugo waya suna tambayar mafarkin surorin Alkur'ani. To insha Allahu za mu fara fassara surorin Alkur'ani ɗin nan, fassara ta fassarar mafarki. Ma'ana mutum in yi mafarkin sura kaza, ga fassararsa. To alhamdulillah, saboda komai za ka yi ya zamanto ba bayanin ka ka kawo ba, kana da reference book, ma'ana hujjoji cikin littafi, kamar yadda su ma Laraba suke kiran wannan almuraja'a, ma'ana littafin da za a koma a ga maganar da kai. Za mu fara da
Assalamu alaikum jama'a.
Za mu fara da sura ta Alƙur'ani da ake kira Suratul Fatiha Kitabi, kamar yadda ya zo a cikin littafin a Tadiru na Abdulgani Annabulsi, mujalladi na farko, shafi na 150, a harfin sini, ga abin da Abdulgani Annabulsi yake faɗa. Ya ce duk wanda ya ga a cikin mafarki yana karanta Suratul Fatiha Kitabi ko wani abu daga cikinta, ko ya ga ba shi ke karatun ba, wani ne ke karatun, shi saurare yake yi, Allah maɗaukin sarki zai buɗe mai hanyoyin alkhairi. Nafi'u da Ibn Kasir da Ja'faru Sadiki da Sa'id ibn Musayyib suka ce lalle Allah maɗaukin sarki zai buɗa mai ƙofofin alkhairi, zai toshe mai ƙofofin sharri, kuma in yi addu'a za a riƙa karɓa. Sannan Imamu Kasa'i ya ce duk wanda ya ga yana karanta Fatiha, to lallai Allah maɗaukin sarki zai buɗe masa ƙofofin alkhairi, sannan zai samu sauƙi bayan tsanani da yake ciki. Sai na Abubakar da Allah tabbata a gare shi, duk wanda ya ga yana karanta ta a cikin mafarki, yake cewa lallai haƙiƙa Allah maɗaukin sarki zai ba shi mata ya aura masu adalci, masu biyayya. Mewa zai yi aure a rayuwar shi har guda bakwai, kuma wasu ya rabu da su, wasu ya zauna da su, kuma zai zama mai karɓaɓɓiyar addu'a in yayi. Suratu Fatiha Kitabi bayanin ta yana da tsawo, yana da yawa, sai dai iya gwargwado. Mai yiwa a ta neman mu a lambar da za mu sa, mai yiwa inda sauran ƙarin bayani da mutum yake so. Salamu alaikum.